Domin murkushe aƙidarka ta ta'addanci ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko ni kaɗai na gan shi yau ya garza ya Bauchi neman ɗauki gurin 'yan Tijjaniya wajen Ɗahir Bauchi. Ikon Allah. Wato ka dai yadda cewa ba za ka iya ba a taimake ka kenan. Aka ce kai ɗan iska ne ba ka ji. Ashe ƙarya kake yi, cikakken ƙaramin ɗan surutu. Ashe kai ka san ba za ka iya faɗan ba ka taro. Aka ce kai tantiri ne. A ya kai a garadan ma ba tantiri ba ne. Taro ɗaya tak ƙungiya ta yi. Ka ce da Balalau shugaban uban daba. Ka ce da Kabiru Gombe wannan, ka ce wannan farfesan zato ne, amma taro ɗaya suka tak. Allah ya jiya jiya suka yi taron, kakka ce rana ya ce. An ce gari yana wayewa sai Bauchi. A zo a taimaka a haɗu. Za a murƙushe shi, a jama'a hukaci. To su ya karan mu nawa muna fama da su. Ɗurin gona ran baka shirya ba, ina mutanen naka na umam. Ka ce kai ɗan gata ne. Ka ce in aka ce za a taɓa wannan da'awar taka, duk awakan mutum sai sun kare, ka jo bi gidajen ƙauye. Wai wallahi wannan da'awar ta Qur'ani zalla. In ka ce za ka taɓa da'awar nan, sannan za ka gane gatan mu, wallahi duk tumakanka sai sun ka jo bi gidajen ƙauye. Wai tumakai. Ana irga arzikin duniya kai, Allah wata ran durin gona. Kun taɓa durin gona. Durin gona ba ka ɗaukuwa sai dai a murgina ka. To ai kun san durin gona da yayi da ƙasa da tarkacen duka ake haɗa in ba an zo an gyara a gida ba. To wannan durin gonan ne. Shi da kaɗan ƙauye ne fi gida ce bai ma waye ba. Wai ya zata shi in aka ce wani suna da tumakai sun kure arziki. Allah wata ran ƙauyenci. Ba mutumin ƙauye ba, ƙauyenci ce Allah ya.
Jama'a, kun ji irin cin mutuncin da wannan wawan yaron Maloho yake wa Malam Yahaya Masussuka ko? A gefe guda kuma bari ku ji maganar malamin su.
Kawai mutum ya zauna a ɗaki ya sanya bidiyo shi kaɗai, ya yi jawabi, ya ɗauka malami ne, ya zagi duk wanda yake so ya zaga, ya ci mutuncin duk wanda zai ci, kuma da nufin addini yake so yi. Ba za mu amince da wannan ba. Ba za
Wannan kenan. Bari kuma mu ji shi Mallam Mujtaba Mai Ɓarota me ya ce. Ba sun ce taro suka yi na musulunci ba? Su waye musulman kuma su waye suka je gurin? Bari mu saurari Malam Yahaya, Malam Mujtaba Mai Ɓarota, mu ji me yake faɗa. Muna muku wannan ne don ku gane cewa waɗannan mutanen su ne suke son a zauna lafiya ko ku su ne suke so su assasa fitinar da Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya a ƙasar nan. Bari mu saurari Mallam Mujtaba Mai Ɓarota mu ji me ya ce.
Ɗaya wanda aka gayyato wannan taron babu shi. Kuma wannan taro ne wanda an yi shi ne an gayyato malamai na midiya daga sansanin Najeriya na Wahabiyawa, kuma an ba da wannan gayyatar ne, amma saboda son zuciya irin na wasu daga cikin shugabanninmu, malamanmu, kawai wasu sun tura 'ya'yansu, wasu sun tura almajiransu, waɗansu ma ba malamai ba ne, waɗansu ma ba saboda taro ne wanda za a yi na gwamnati, ana tunanin za a samu wani abu. Saboda haka ku sani wallahi ya ku ƴan uwan Tijjanawa, in dai haka za ku rinka tafiya da son zuciya da baƙin ciki a cikin zuciyarku, wallahi ba ɓangaren da za ku yi nasara akan Wahabiyawa, ɓangaren da za ku yi nasara akan ƴan izala ba. Matukar ƴan izala suna da haɗin kai, kamar yadda ku ga a ƙadiyyar Lawal Triumph nan babu wanda ya magana, hatta shugaba Balalau. Hatta shugaba Balalau ya nuna cewa lallai Lawal Triumph nashi ne, kuma yana bayan shi, kuma yana bayan aƙidar shi 100%. Wanda wannan abin da ya faru, inda da wani daga cikin ɗan Tijjaniya ne haka ta faru da shi, wallahi ɗan Tijjaniyan za a haɗa baki da su a murƙushe shi, a murƙushe shi, a ga sai an ga ƙarshen shi, saboda tsabagen manafinci, saboda tsabagen son zuciya. Wallahi Tijjaniya mafi yawancinsu ba sa son wani ɗan uwansu ya ci gaba illa ƴaƴansu da danginsu da ƴan uwansu. Baƙin ciki da hasada ta yi yawa. Saboda haka ku sani wallahi tallahi in dai haka za ku rinka jagorancin al'umma a cikin tafiyar Tijjaniya.
Saboda haka lokaci yayi kawai da duk wanda yake neman musalaha da zaman lafiya da mutunci da mu, wallahi ƙofa a buɗe yake. Amma ba da mu ci gaba da kiyaye alkawari da zamantakewa da waɗanda mu a gurinsu ba musulmi ba ne sai lokacin da suke neman su isar da wani manufansu. Mu a gurinmu sukan ma ce mu ahli sunna ne, amma fa lokacin da suke so su lallaba mu, su kira mu, Su yi amfani da lokacinmu, su yi amfani da tunaninmu, su yi amfani da iliminmu. Bayan sun san wallahi mu musulmi ne, muna sallah biyar kullum, Annabi Muhammad shine annabinmu, balma mun fi son sa fiye da kowa. Babu wanda ya kai mu bayyana son manzon Allah cikin ayyukanmu da maganganunmu. Alƙur'ani shine littafinmu, balma babu wanda suke da mahaddata Alƙur'ani kaman mu. Zikirin Allah shine tutanmu, balma ba masu zikirin Allah kaman mu. Amma har yanzu sunanmu ba musulmi ba ne, har yanzu sunanmu yan bid'a ne. Ba a yadda mu musulmi ba ne sai ran da ake so a yi wani taro, sai ran da ake da wata manufa. Ila mata hazal wa'ad, yaushe za mu ɗauki kanmu zuwa ga wannan ma'aradi? Ya kai ga da a ce wani zai yi laifi a cikinku, ku tabbatar da wannan abin laifi ne, da ku yarda da laifi ne ku masa faɗa akan wannan laifin, gwara kun masa dukkanin girmamawa, kun ɗauko shi ma kun ba shi kambi. Mutum ya yi abun da wannan abun ya shari'a ta barranta da wannan abun, ku ɗauko kambi ku ɗaura masa, ku ce ku kuna tare da naku akan duk abin da yake yi, mu kuma ku sa mutanenku su yi ta faɗan maganganun miyagu a kanmu. Don haka lokaci ya yi, ina son na faɗi cewa mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, amma muna tare da zaman lafiya da haɗin kai da su. Kowa ya san wannan ya rubuta. Mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, ba mu zagin sahabbai, ba mu zagin matan annabi, ba mu taɓa ɗaya daga cikin masu mutunci. Amma duk wanda ya kusance mu cikin soyayyen annabi da zaman lafiya, muna tare da shi a cikin Shi'a. Da ku gan mu da su ƙarara, za mu na alaƙoƙi da su, za mu ƙulla zamantakewa mai kyau tsakaninmu da su, babu rigima tsakaninmu da su. Mu ba mu tare da aƙidan ƙur'aniyun, masu ƙur'ani zalla, mu ba su ba ne, kuma ba mu tare da wannan aƙidan, ba mu yarda da ita ba, mun barranta da ita, mun yi hannun riga da ita. Amma in suna mutunta mu, suna zaman lafiya da mu, suna girmama addinin mu, sun yarda mu musulmi ne, alar rahbi wa sa'ada, mu shimfiɗa musu da duma, mu ɗauko ruwa ma mu ba su su sha, saboda sun yarda mu musulmai ne. Ba su fitar da mu daga musulunci ba, ba su zagi shehunanmu ba, ba su ɓace mu ba. Kai ba su ba, da wanda ba musulmi ba da ya bar mu da musuluncinmu, ya bar mu da annabinmu, ya bar mu da abin da muka fahimta na addini, wallahi wallahi za mu zauna da shi lafiya, za mu masa shimfiɗi, mu ba shi ruwa ya sha. Don haka la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. An zo alfaisalul fariq wanda zai raba tsakaninmu da duk wanda suke kafirta mu. Duk wani wanda yake kafirta mu ya san cewa in yana neman identity na zama da mu guri ɗaya, in yana neman identity na mu yi wani tahaluf da shi, to kar ya kafirta mu, kar ya kafirta iyayenmu, kar ya zagi magabatanmu, sannan kuma kar ya ɓaci annabinmu Annabi Muhammad. Shikenan kana da ID card. Amma baka yarda mu musulmi ba ne, baka yarda mu kan ma magabatanmu mutanen kirki ba ne, sannan kuma kana neman mu in kana son ka yaƙi wasu, alhali wasu da kake so ka yaƙa ɗin sun fi ka ganin kiman mu akan yadda kai kake ganin kiman mu. To wannan saƙo na ne, kuma saƙonmu ne na 'yan Tijjaniya gaba ɗaya. Ba mu faɗa da kowa, ba mu zubar ma kowa, ba mu ɓata ma kowa. Hasali ma in aka ga mun yi faɗa, mun yi kumfan baki, wallahi sai da aka mana 100 kafin a lakuci wani sai ya lakuce mu sau 1000 kafin a yi magana akan wani. Wallahi ko raddi da 'yan uwa da aka ga an taru ana yi, wallahi ana yi ne domin a kare mutunci. Ba yanda za a yi a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a gurɓata maka fahimtanka da manufanka, sannan kai kuma ka zauna ka riƙe hannayenka. Allah bai yarda maka da wannan ba. Wannan ba imani ba ne, wauta ne. Alal akalli idan an ɓata abin da kake faɗa, kai ka fito ka ce ba haka kake ba, ga yanda kake. Wannan shine matsayinmu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana son manzon Allah, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Lokaci yayi da na kusa da na nesa da su zo mu haɗa kunzumi da kwamba, mu fiskanci haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka yarda mu musulmai ne, wanda ba su yarda mu ba musulmai ba ne kuma su kira junansu ya junansu su yi abunsu. Allah Ubangiji ya kare.